Madalla masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafin yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safiyar yau. Inda kamar kowace rana a safiyar yau ma mun tare da ɗaya daga cikin 'yan jaridun, wato Yahaya Hassan Iyatawa, wanda shine za mu sharhin kanun jaridun safiyar yau. A Iyatawa, barka da kasancewa da kai.
Malam Abubakar, barka da To, mun gode Allah.
Da fatan an tashi lafiya. A cikin kanun jaridun safiyar da za mu duba wasu daga ciki, akwai batun wato takaddamar tsakanin hukumar 'yan sanda da kuma ma hukumar da ke kula da aikace-aikacen ta din, da kuma batun da ya shafi koma ɗaliban makaranta da ɗaliban da ake tunanin cewa rikici ko kuma tsoron a matsalar tsaro take addabar ƙasar nan ya shafa da ba su koma ba, sai kuma batun a alaƙa tsakanin wato jami'an sojin ƙasar India da Najeriya. Amma bari fara da abin da ya shafi a batun hukumar 'yan sanda. A batun ɗaukar jami'an 'yan sanda a Najeriya tsakanin wato rundunar 'yan sandan da kuma hukumar kula da harkokin aikin 'yan sanda ɗin ta Najeriya da ake ta samun takaddama ko kuma kai ruwa rana, wanda shugaban 'yan sandan ya bayyana dalilan da ya sanya ake samun jan kafa ga alkawarin da aka ɗauka ɗaukar jami'an 'yan sanda, ko kuma abin da 'yan ƙasa suke sanya ido masu gani akan abin da ya shafi ɗaukar jami'an 'yan sanda. A kana ganin wannan dalili ne? Sannan kuma me ke haifar da wannan rashin jituwa tsakanin wannan ɓangarorin guda biyu?
To Malam Abubakar, ka san shi tun da shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya bayyana cewa zai ɗauki 'yan sanda kimanin 10,000 kusan lokaci guda, saboda dai irin yadda ya lura da irin taɓarɓarewar tsaro da kuma baya da ake samu wajen harkokin tsaro na ƙasar nan baki ɗaya. Ya ce to za a ɗauki kimanin waɗannan 'yan sanda saboda su taimaka wajen ganin an rage, an daƙile dukkan wasu ayyukan ɓata gari a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. To amma kuma wata takaddama tsakanin shi sifeta janar na 'yan sanda a wancan lokaci, wato Muhammad Adamu, da ita kuma wato Police Service Commission, wato da ake cewa hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ɗin. To wannan takaddama da aka samu tsakanin su ita ta haifar da har kawo yanzu wa'annan 'yan sanda 10,000 da shi shugaba Muhammadu Buhari ya ce za a ɗauka har yanzu ba a ɗauka ba. Takaddama ko sai ta kai har zuwa kotu. To amma kuma shi lokacin daidai wani lokaci shi Abubakar Malami ya hito, ministan shari'a kenan, ya hito ya yi bayani cewa in dai ɗauka 'yan sanda ne waɗanda suka sahi kurata, to shi sifeta janar shi ke da haƙƙin ya ɗauki wa'annan kurata. Ita kuma ma'aikatar kula da harkokin 'yan sanda ɗin, wato Police Service Commission, abin da ya rage nata ta sa ido wajen gudanar da ayyukan da kuma abin da ya shahi ƙarin girma ga manya-manyan ma'aikata na su 'yan sanda ɗin baki ɗaya. Ita abin da za ta sa ido kenan. To amma wannan takaddama ta je kotu, aka yi ta kira ga shi lokacin shi shugaba Buhari, shi ya kamata a ce ya sa baki an kawo ƙarshen abin ganto, amma shi kanshi kuma ya umarta da ya ta a ta hukuncin da kotu ta yanke. To har yanzu kuma mu je wani tsayayyen hukunci ba da ita kotu ta yanke dangane da wannan rigima. Amma duk ko bayan lokaci bayan lokaci zaka ji an ce ana yin replacement, wato maye gurbi kenan, ana maye gurbin wasu. Amma duk annan 'yan sanda da shi shugaba Buhari ya ce a ɗauka, har yanzu kuma ba a ɗauka ba. Wanda shi har ga yanzu IG din ya hito yana bayyana cewa yau kamar wata takaddama ce da kuma abin da ya shahi shari'a shi yasa har yanzu ba a ɗauki wa'annan 'yan sanda ba.
Akwai batun kotu da ake musamman al'amarin da ya je kotu, kuma za a ce a daidai gabar da Najeriya take da buƙatar ma'aikatan tsaro, wanda akwai ɗaya daga cikin wato wannan ɓangare na aikin ɗan sanda. A iya cewa a ɓangaren shari'a an ɗauki ana wa abin riƙon sa na kashi, domin har yanzu an ga ba a yi aiwatar da abin da ya kamata, balle kowanne san matsayin shi da kuma abin da ya dace a yi akan ɗaukar sabbin 'yan sanda ɗin.
Gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, kuma tun da farko shi kamata a ce shi shugaba Buhari, saboda a ce shi shugaba ne, ya kamata a ce ya kira kowane ɓangare ya tattauna da su kuma domin a kawo ƙarshen duka wato matsalar, kuma a ga samu cewa an samu an ɗauki wa'annan su 'yan sanda ɗin saboda je su taimaka a raba su kowane lungu da sako inda ake fama da wannan matsalar tsaro. To amma shi kuma shi shugaba Buhari bai yi haka ba. Ita kuma kotu har yanzu kuma ba abin da ta yi kai game da haka. Sannan kuma dama aikin ɗan sanda wuri ne wanda ake ganin yanzu kamar abin ya zama na saidawa. Idan kana da kuɗi za a ba hanyoyi daban-daban da ba su dace ba ma an da ya shafi ƙarin girma da ma ɗauka ayyuka. To amma dai kaga wannan muna iya cewa saboda abin da ya shafi harkokin shari'a har yanzu ba a ɗau su wa'annan 'yan sanda ba da ake ƙoƙarin a ɗauka ɗau su guda 10,000 misali. Kaga ko ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda kowa in ya duba halin da ƙasar nan take ciki, ba ma 10,000 ba, in 30,000 ma ne ana buƙatar su domin a raba su duka wa'annan lungu da sako da inda ake fama da wa'annan tashashen hankula, a ce sun je sun taimaka an cafke duk masu tada ƙayar bayar.
Sai batun rashin samun jituwa kamar da ake ta bayyanawa, bangarori ne guda biyu wanda kuma aiki hukuma ce da ya kamata ya aiki tare, ko ita wannan a matsayinta na mai kula da aikace aikacen su, kamar yadda aka ce ya kamata su kalli inda suka yi ba daidai ba ko kuma dora su akan tsarin da yake.
Me kake ganin ke haddasa rashin samun jituwan tsakanin ɓangarorin guda biyu?
To, abubuwa ne wanda za a ce kamar kowa yana son ya yi gaban kanshi, kuma ita dama wannan gwamnatin baki ɗaya an zarge ta da kowa duk wanda aka ba wuƙa da nama to shi zai ce gaba ya ta gaban gabaran shi, saboda ana ganin kamar shi shugaban bai cika tsawatawa ba. Kusan za ka lura cewa tun da aka ce ministoci tun daga wato teno shi ta farko har ma yanzu wannan zango na biyu baki ɗaya kacal ministoci biyu ne kawai kwana-kwanan nan su ma wanda bai wuce yan watanni ba suka rage mashi aka ce ya kora. To ana ta zargin cewa kowa gaban gabaran shi yake yi. To shi yadda wanda aka ce ga an bashi wata rikon hukuma ko wata ma'aikata, za ga abin da ya ga dama shi yake bai bin tsari da doka da abin da wato doka ta ce a ma'aikatar baki ɗaya, wanda kuma wannan kaga ba karamar barazana bace ba kasa baki ɗaya wanda ke da kundin tsarin mulki da dokoki da kowa. Amma daga yau an ce kai ne shugaban wuri, to abin da ka zo da shi cikin zuciyarka shi da shi wannan zaka yi driving, wato zaka ringa tuka wannan hukuma kamar da tukin tsaye, wanda kuma hakan ya saba ka'ida ko ba karamar barazana ke ba ga makoma ƙasar mu Najeriya.
Amma kalli batun da shi yayi, kana ganin wannan zai kawo wani canji? Saboda musamman za a kalli wani a matsayin kila kokawa ne ko kuma batun wanke kai kuma wayar da kan 'yan ƙasa a kallon da ake mai. Kana ganin wannan zai sa a yi wani abin da ya dace kuma za a ɗauko magana ta dawo a yi kowa ya san matsayin shi?
To ka ga to can tsoho takaddama ce da ta fara tun daga shi Muhammad Adamu, amma shi ka gaba ba alƙali yanzu sabo ne misali ya zo, muna fatan cewa tsakanin shi da ita hukumar 'yan sanda bai hukumar kula da ayyukan 'yan sanda wato Police Service Commission, muna fatan mu gani shi yanzu ya samu kyakkyawar fahimta, sun samu jituwa dan a samu a ga an ɗauki wa'annan ɗimbin ma'aikata wato 'yan sandan da ake so a ɗauka. Dama kuma akwai matasa zube da suke buƙatar wannan aiki a ɗauke su don su je su ba da tasu gudunmuwa ga ƙasar baki ɗaya.
To bari mu shiga wani batun da ya shafi duk akan abin da ya shafi inganta harkar tsaro, inda muka ga tayin wato ƙasar India musamman jami'an abin da ya shafi soji da suke buƙata, kama daga wanda suka haɗu da rundunar sojan ruwa da ta sama da ta ƙasan, suke ganin haɗin gwiwa tsakaninsu da Najeriya, inda aka sami wato tawaga ta musamman a ƙarƙashin jagorancin wato wanda janar ritaya na Vindo Country, wanda shi jagoranci wannan rundunar da kuma tayin ga hafsan sojojin ƙasar nan na buƙatar haɗin gwiwa. Bari mu kalli alaƙar Najeriya da ƙasar India. Amma iya cewa yanzu alaƙar Najeriya da ƙasar India ta yi ƙwarin da har za su samu irin wani tayin da kuma abin da ta hango suka yi wa Najeriya wannan tayin.
To malabar ka san ita wato ƙasar India da kuma Najeriya ƙasashe ne waɗanda ta fannoni daban-daban in kana nazari kana duba yadda suke gudanar da harkokinsu, to suna da makamanceceniya, suna da kamanni da yawa wajen zaka lura ita India tana wato yankin Asia kenan, Najeriya kuma yankin Afirka misali. To amma an ka kalli yawan su misali da yawan da suke da shi, kaga wannan kenan. Banda haka kuma India wadda ba ta wasa da abubuwan da suka shahi lamarin tsaro misali ƙasar India za ka ko irin yawan 'yan tana ɗimbin jama'a kamar da Najeriya ke da ɗimbin jama'a. To kuma abu ne ba ta saku-saku da abin da ya shafi harkar tsaro, musamman ma abin da ya shafi aikin 'yan sanda. To kuma kusan duka shekaru a Najeriya ta samu 'yancin kai a kusan shekara 1960, ita kuma India ita ma a daidai wannan lokaci ita ma ta samu 'yancin kanta. To akwai kawance kuma akwai fahimtar juna, musamman ma shi shugaba Bara amma India ya taɓa zuwa suka sa wato kan hannu suka rattaba hannu kan wasu yarjejeniya daban-daban. To kaga duk wannan abubuwan wanda ke gwada ma da Najeriya da India kenan suna da kamanni daban-daban. To kaga abin da za mu yi, muna fata wannan alaka ya zama ta yi kyau misali, sun samu sun zo sun ba da gudunmawa saboda suna ɗimbin jama'a, suna jama'a sosai India kamar da Najeriya ke da jama'a, kuma suna da ƙwarewa ɓangaren tsaro da abin da ya tashi wato technology kenan, fasahar zamani. India yanzu kusan ƙasashen duniya tana da sahun sahun gaba wajen ƙwarewa kan harkokin fasahar zamani. To kaga shigo ta duk ba mamaki da mu kuma nan Najeriya muna dan samun koma baya. To kaga in suka shigo misali za su iya ba da tallafi musamman ma kan abin da ya shafi fasahar zamanin nan, abin da ya shafi wajen sarrafa kwamfuta, inda a yanzu ƙasashen duniya tana sahun warko. To kaga za su iya ba da horo. Kwana-kwanan nan muka ga an samu an tada jirgi misali ya ce da sunan zai yaƙi 'yan ta'adda, kaga ya je ya ji hakan kuma mutanen da su ba su ji ba su gani ba, kaga ba ƙaramin kuskure ba. Wannan dai yana daga cikin abin da ya shafi rashin kwarewa. Ka gani ya kamata a ce duk inda su tashi da jiragen nan a ce sun san ina za su sauka. To kaga inda idan ta shigo misali tana da kwarewa sosai wajen sarrafawa da aikata abin da ya shafi ita kwamfuta. To muna fatan cewa shigowar ta yanzu banda ma taimako da za ta yi ma jami'an tsaron mu da kuma ƙara ba su koyarwa da horo na musamman kan abin da ya shafi shi technology din.
Batun a karɓa daga ita gwamnati da ta kalli wannan saboda a duk lokacin da jami'an wata ƙasa musamman abin da ya shafi tsaro suka yi aka yi ƙoƙarin haɗa alaƙa ko kuma ƙawance, akwai wani ɗarɗar da ake ji musamman ga 'yan ƙasa da kuma wanda suka san lamuran tsaro. Ya kake ganin za a kalli irin alaƙar Indiya da Najeriya a irin wannan fagen?
To abin da yasa ba wani ɗarɗar da ke da kwai, idan ka ji ana jin ɗarɗar kamar a ce manya-manyan ƙasashen zuwa Allah su sun riga sun yi ƙarfi da kuma ƙasashe masu tasowa. Yanzu kamar ka tace kamar kwatanta alaƙar Najeriya da China.
China, kaga zamu iya cewa ai China ta yi ma Najeriya fintinkau, amma India in bacin da shugabanninmu suka saku-saku kuma suke gyangyaɗi kan wajen ta yadda abubuwan da ya shafi mulki, a India ba wani ɗan da zamu ji. India ƙasa ce kamar Najeriya, yadda Najeriya ke da ƙarfi India ma tana da ƙarfi, da India take da ƙarfi Najeriya ma tana ƙarfi ta kowace fuska da kuma abin da ya shafi tattalin arziki. To amma mu nan mun yi bacci gaskiya. India sun zo sun yi fintinkau kan abin da ya shafi kiwon lahiya da kuma harkar kere-kere da kuma samar da ayyukan yi. To wannan fuskar guda uku kawai zamu iya cewa India kamar tana so ta ɗan tsere ma Najeriya, amma ba wani tsaro da Najeriya za ta game da shigowa India yanzu, illa iyaka kawai mu ce alaka za ta ƙara yin kyau kuma su shigo su ba da irin tasu wato gogewar da suke da ita kan abin da ya shahi tsaro, don mu samu mu ma kalubalen da muke fama da shi a nan cikin gida Najeriya mu ga abubuwa sun yi sauƙi.
To ga batun da ya shafi a komawar ɗalibai a makarantu, a wasu za a ce bayan koma hutu, yayin da wasu kuma an kulle makarantun ne saboda matsalar tsaro, inda ƙididdiga tun da cewa kimanin ɗalibai miliyan 1 suka ƙi komawa, don ba a ce suka ƙi koma makaranta saboda gudun me ke zo ko me ji zai zo, wanda wannan ƙididdiga dama kusan masana suna ta ganin a kusan dama akwai shirin kawo kuma baya ga harkar ilimi a Najeriya. Mene tasirin wannan a wato ko bincike da kuma rage da za ce da kuma wato kuma bayan da aka samu na ɗauke na janye yara da ake yi daga makarantu akan abin da ya shafi tsaro?
Malam Abubakar, wannan wani bincike ne da musamman da ita hukumar UNICEF, wato hukumar kula da asusun ƙananan yara na duniya baki ɗaya, ya fitar da shi na cewa an samu ragowa kusan kimanin yara miliyan 1 da ba su koma makaranta ba a Najeriya. To kusan manya-manyan abubuwan da suka haifar da wani abin zamu iya cewa su ne guda uku. Na farko akwai talauci. Kowa ya sani cewa ɗan tsakanin nan misali akwai yanayi na tattalin arziki da hauhawar farashi wanda ya ƙara sa mutane sun ƙara ji ga jikinsu, abubuwan da suke iyawa yanzu ba su iyawa. Yaran ma ba kowa ke iya biyan kuɗin makarantar su ba, da wato zirga-zirga ma abin da ya shafi transportation a biya masu je su dawo ba kowa ke iyawa ba. Ba kawai ba kawai saboda irin yadda farashi kullum ke ta ƙara hawa sama, ga uwa uba kuma yanzu naira yadda take ƙara daraja take ƙara karyewa, kuma muna gane da dala ke ƙara tashin kaurin zabi, kuma duk aka ce dala ɗinnan ta ƙara da ɗigo ɗaya to zaka samu al'amura a Najeriya sai sun koya ne su ma sai sun tashi, saboda mafi yawanci ana amfani da harkar canjin nan kafin a shigo da abubuwan da muke amfani da su a ƙasar nan. Sannan na biyu akwai wannan annoba ta corona. Kowa ya san cewa tun daga annoba ta corona ta shigo an sa cewa a rihe makarantu a daina wannan, har da aka dawo ma kuma a ce a sa wannan a sa wannan. Duk wasu yara ma haka suna jin tsoron zuwa makaranta saboda kan ma cututtuka masu wasu kuma dama duk wannan hutun da aka yi ta bada na shi annobar corona, amma wasu sun je sun kama wasu abubuwan na daban ma sun baya ta daga batun makarantar. Sannan na uku akwai abin da ya shafi harkar tsaro ɗin nan. Kowa ya sani cewa yanzu ana bin ɗalibai har makaranta ana sacewa. Duk abubuwan da suke faruwa a Katsina muna gani, abubuwan da suke faruwa a Zamfara muna gani, Kaduna haka, jihar Neja haka, jihar Sokoto, duk jihohin nan na arewa maso yamma tun da aka baro arewa maso gabas to ba inda yanzu abubuwan suka yi kamari kamar irin arewa maso yamma, kuma nan ne suke da ɗimbin al'umma, ɗimbin jama'a, wanda jihar Kano kawai an san uwa uba ce game da yawan jama'a. To amma duk muna ganin irin yadda kalubalen tsaron da yake ƙara tsorata ɗalibai, ana bin su har cikin makaranta ana kwashewa wasu, kusan an ce akwai ɗalibi 1,400 da wani abu wanda aka ce an sace a ɗan tsakanin. To kaga ba ƙaramin tashin hankali bane wanda duk zai razana ɗalibai su ringa jin tsoron zuwa makarantar ba baki ɗaya.
Akwai batun da ake ganin kusancin koma kamar ƙididdigan a za a iya kalanta a wani ta yi sauri saboda al'adar ɗalibai na jinkirin koma makaranta saboda wasu dalilai, kamar kila wajen daga cikin dalilan da ka faɗa na kila rashin kuɗin ko kuma matsalar tsaron. A iya cewa wannan hukuma ƙididdigar ta yi saurin fitar da ƙididdigar saboda kamar yadda faɗa ana samun dama jinkiri wanda yake na al'adar musamman mutanen da wannan yanki da suke koma a Najeriya wajen jinkirta koma makaranta.
Ai ba wani jinkiri, ai abin da ya faru wannan abubuwa ne guda uku wanda suka faru wanda duk a kwanakan baya ba haka suke ba. Abubuwa ne wanda kowa yanzu ya san kowa ya zafafa. Yanayin tattalin arzikin nan an san kowa yanzu yana ji ga jikin shi, yanayin kalubalen tsaron nan an san ko akwai shi, kowa ya san akwai shi misali. Sannan yanayi na annobar corona nan har yanzu ma ana gwada cewa duk ma'aikaci ma wanda bai ji aka yi wannan double allura ba, ka ji aka yi ma ta farko kuma ka ji aka ƙara ma ta biyu ita wannan allura ta rigakafin corona, to kusan an ce kan ma ka je aiki. Ko yau ɗin nan mun gani wato a jihar Edo shi gwamna Obaseki ya bayyana cewa duk ma'aikacin da bai je ya aka yi wannan allura ba to kan ma ya je wajen aikin shi. To kaga abubuwa ne da suka faru wanda na ba sabon ba, sannan aka hidda wannan bincike. Don haka babu wani gaugawa da za a ce an yi game da hidda wannan bincike game da abin da ya shahi rashin koma ɗaliban makaranta ko kuma tserewar su ma da kin komawa su makarantar.
Akwai abin da za a ce hukumar ilimi za ta iya yi akan
To iyaka dai abubuwa ai abin da ya rage ya ta'allaka kan gwamnati ne a ce ta yi tsaye, misali musamman dalar nan da kullum take ƙara kuɗi, a ƙoƙari a ga an sassauta ita. Kuma annobar corona nan ya kamata a ce duk abin da za a yi a zo a yi a kawar da ita baki ɗaya, kuma a yaƙi malaria, a yaƙi abin da ya shahi wato me ake cewa wannan typhoid da sauransu, a yaƙe saboda su suka hidamun jama'a. Sannan sai yanayi na ƙalubalen tsaron, a tabbatar da cewa an yi tsari na musamman wanda zai kula da makarantun nan da kuma lahiyar ɗaliban baki ɗaya na gaba, a ce suna cikin aminci, suna cin iyaye su yadda in iyayen suna makaranta suna da kwanciyar hankali, su ma ɗaliban kuma in sun je makaranta ya kasancewa suna jin kansu kamar suna cikin gidajensu ne, suna cikin aminci.
To muna godiya sosai. Ina ga a nan za mu yi wato bankwana da kai, ina mu shiga wani ɓangare na cikin shirin. Da fatan za mu kasance da kai a wani safiyar in muka buƙace ka.
To Allah ya kai mu, Malam Abubakar.
To masu kallon mu duka duka a yanzu za mu tsaya a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda kamar yadda aka sani shirin kuma zai ƙara ne gaba da ɓangaren na kashi na biyu na shirin Idon Mikiya, a wanda duk daga cikin wato jerin gwanon shirye-shiryen da muke kawo muku ne a cikin shirin Karin Kumallo. An da ke cewa mu kasance da kashi na biyu na shirin Idon Mikiya.